Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama kashi na 7 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duba shi ta da mishi allura, ya ce sai gobe za a baka sallama saboda jikin bai gama kwari ba. Duk da ba sosai raunukan ka yi ba. Godiya suka yi mishi ya fice. Zama ta kan plastic chair da ke ɗakin ta ce, wai ya kai hatsarin nan ne? Ya ce kamar yadda Darta ya faɗa hakan ne ya kasance, garin ƙoƙarin zuwa gare ki ne. Hakan ya sa na bar ofis ba tare da na sanar ba. A nan kusa da Abuja ne hatsarin garin kaucewa wata akuya da ta hau kan titi. Ban san daga ina ba. Ta ce Allah ya kiyaye gaba. Ai Darta ɗin ne ya kira ni yake faɗa mini. Ya ce amin, na san ya yi hakan ne saboda ganin yadda nake kiranki. Sai kiranki nake yi cike da gigiciya, shi yasa ya kira ki, kuma alhamdulillah ya samu nan baki a kunne. Shiru suka yi na 'yan sakanni kafin ya ce wa ya kawo ki? Kallon shi ce tare da yin nare-nare da ido, ta san ta yi laifi tunda ba barin ta driving yake yi irin haka ba. Ita ma bata taɓa irin driving haka ba sai yau. Ganin yadda ta yasa ya gane, bai ce komai ba sai kwanciya da ya a hankali tare da limshe idanuwa. Za ta yi magana kenan wayar ta ta fara ringin. Ɗaukowa ta yi, sai yanzu ta tuna yadda wayar ta yi tana ringin a hanya, ko kallon inda take ba ta yi ba. Ganin mama ya sa ta yi saurin ɗauka. Ina kika jefar da wayar ki haka ne? Lafiya kuwa? Na ga kin fice a ruɗe, me ya faru? Cikin muryar tausayi, gudun ka ai mata faɗa, ta ce babansu ne ya hatsari a hanyar shi ta zuwa Kaduna. Maman ce ta ce subhanallahi, ya jikin nashi, bai dai yi tsanani ba ko? Ta ce i, da sauƙi sosai. Nan fa mama ta buɗe babun faɗa na kama hanyar ta haka ba sanarwa, sannan ita kaɗai ba tare da direba, bayan ta san yadda hanyar Kaduna zuwa Abuja take. Sai haƙuri take bayarwa, da ba ita ta kwarya fannin ba da haƙuri. Bayan maman ta sako ta ce mama sai a ɗauko su ne ha kayan da kayan su sai su zauna a nan kafin dawo. Cikin faɗa maman ta ce ba za su zauna ba, ke ta kashe wayarta. Dariya Shatu ta saki a fili ta ce uwata ta kaina, Allah ya bar min ke. Take kuma fara'arta ta ɗauke tunawa da in har yaranta na gidan mama to fa sai sun haɗu da Ismail. Wani irin haushi ne kama ta, da Kumba wata ce da sai su koma hannunta, duk da ita ma tana son sa, amma fa tarbiyyar yara a gare ta sai a hankali. Dan da abin da yaro yake yi ba za a yi mishi faɗa ba. Kuma idan yau babbar rashin kunya a gabanta ba abin da za ta ce, haka ba a kwabar da a gabanta. Ta tabbatar da ba dan su sun tashi da uba tsayayye ba kafin rasuwar shi, da dukkaninsu sai a hankali za su tashi. Kallon shi ta hankali ta ce ka yi bacci? Shiru ya mata, ganin yana motsa yatsan shi na hannu ne yasa ta san ba bacci yake ba, kenan fushi yake yi da ita. Ita kam ta ga ta kanta. Cikin sanyin murya ta ce ka yi haƙuri Hayati, hankali na ne ya tashi, na yi tunanin kana cikin wani irin yanayi ne, shi yasa na kamo hanya ba tare da wani tunani ba. Ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Na san laifina ne ya jawo kai wannan hatsarin, shi yasa din na ruɗe. Ba zai iya kuma share ta ba saboda yadda take maganan ma kaɗai ya sanya ya mishi jiki. Wani iri yake ji, yana jin ƙaunarta mara misaltuwa. Haka ji yake yi idan tana kusa da shi, gabaki ɗaya duniyar tana mishi daɗi. Ita ce rayuwar shi, ita ce komai nashi. Shi ya sanya yake kiranta da rayuwar shi. Lumshe idanuwan shi ya buɗe cikin nata. Ta kuwa wani mararrace fuska, ke take jira ta rushe da kuka. Bai san sanda murmushi ya kama shi ba, ya kuwa sake har fararen hakoran shi suka bayyana. Lumshe ido ta ta buɗe tare da sa hannu ta shafi kumatun shi. Ta ce kai kyakkyawa ne. Shi ma kumatun nata ya shafo ya ce aikin fini kyau baby. Dariya ta saki, shi ma ya taya ta. Bayan kwana 2 zuwa yanzu ya warke sosai, ya koma gida, ba inda yake leƙawa. Suna tare da juna. Hakan kuwa ya fi komai mishi daɗi, cike da farin ciki zuwanta, domin tana kulawa da shi bayan da yake a baya ba shi kaɗai. Kamar ta goya shi take ji, hole wasu suke yi su biyunsu. Ba gida suke ba bare su yi tunanin ganin wani bako, sannan ba yara, shi yasa suke shan soyayyar su. Yakumbo ta kira shi ta faɗa mishi ta sama mishi matar, sunanta Zubaida.
Waye da kyau kawai ya amsa mata saboda Shatti da ke kwance a kusa da shi. Ta kuma tabbatar mishi ta tura mishi lambar ta kira ta su yi magana akan auren. Yana kashe wayar ya manta da babun wata Zubaida. A ɓangaren su Arwa kuwa da suka dawo suka samu mamansu bata nan, aiko ne ta tsaya da rigima. Su ma jikinsu a sanye saboda ba su saba rayuwa babu uwar tasu ba. In ma babansu ya tafi Abuja to tana tare da su. Shi yasa yau suka ji wani iri, a nan suke jin wai babansu ya yi hatsari. Akuwa nan suka tashi hankalinsu, da lallami da rarrashi suka haƙura, kwana biyu kuma suka sake. Mama ce ta faɗa wa Simina hatsarin da Sabiye da tafiyar Shatti. Amma cike da mamaki ba wanda ya adda Allah ya tsare, sai ma taɓe baki da suka yi. Mujib ne kawai da matar shi suka nuna alhini. Take kuwa suka kira wuta suka yi mata jaje suka kuma gaisa da Sef ɗin. Ran mama ya yi mugun ɓaci inda ta kira Abba ta faɗa mashi. Nan fa ya same su gabaki ɗaya musu wankin babban bargo. Ya shaida musu tunda ba su suka haife ta ba. Ba kuma su ta yi wa laifi ba, ina ruwansu. Idan ya ƙara jin wani ya mata ko da kallon banza ne sai ransu ya yi mugun ɓaci. Ya ɗora da faɗan abin da suka yi wurin suna. Ya kuma tabbatar wa Hamid da ya mare ta babu abin da zai hana shi aji. Babu abin da zai hana shi shi ma rama mata marin da ya mata. Fada ya musu kamar zai ari baki, mama ma ta ɗora da nata. Mijin ne ya katse ta da cewa haba mama, ku ne ke ɗaurewa yarinyar nan gindi, take abin da ta ga dama. Bayan ta gama yawon karuwancin ta, ta zo ta ɗorawa wanda bai ji ba bai gani ba. Mutumin da babu ruwan shi ko magana wahala take mishi. Kun kuma biye mata bayan aure tana wa kowa abin da ta ga dama, bayan mu ne fa sama da ita. Ni ko da ni ne Hamid da sai na mare ta in ga. Wani irin wawan mari ya ji a fuskar shi, da sauri ya dafe kuncin shi ya kalli mama da ta zabga mashi mari. Kallon Abba ya ce, Abba kana ganin mama ta mare ni ko? Abba ya ce, au haba ashe marin ka tai. Tas shi ma ya sauke mashi wani marin a ɗaya ɓangaren shi. To ni ma na mare ka ko za ka rama ne? Mujib ne ya ce, haba Majid, wa me yasa kake abu kamar yaro da aurenka da 'ya'yanka? Me yasa ba za ku rungume kanwan mu ba? Saboda kawai kaddara ta faɗo mata sai ku wofintar da ita, kuna zaton da son ranta hakan ta faru ne? Ko ba komai za ku yarda da Aisha saboda kun san ta tun tana yarinyar ta ba ta ƙarya, amma dan wawanci kuna gani da iyayen shi suka ki yarda da DNA test saboda sun san abin da ɗansu yake aikata a ɓoye, amma shine kai Hamid har da sakawa ɗanka sunan shi dan ka bakantawa Aisha rai ko? Shiru ya na mintuna kafin ya ce, in za ku gyara tun wuri ku gyara, na faɗa muku bakin cikin Aisha bai kashe su Abba ba, amma na tabbatar naku ne zai iya kai su lahira. Kallon mama da ke kuka ya ce, mama ki yi haƙuri ki daina zubar musu da hawaye. Na san kina jin zafi yaranki saboda ba uwar da za ta haifi yara ta so ganin su suna kin junan su. Akwai zafi, a da za ki ci gaba da yi mana, Allah Ubangiji ya shirya mu gabaki ɗaya. Abba ne ya ce, Allah ya maka albarka Abdulmajid, hakika baka zama yayan kwabo ba sai wannan. Ya nuna Majid da Hamid ya ci gaba da abin da ba ku yi tun kuna ƙananan yara ba shi kuke yi yanzu. Mama ta ce, a da ina farin ciki, na ɗauka inda kuka tashi da tausayin juna haka za ku ɗaure, amma sai shaiɗan ya nashi rawar. Duk wata soyayyar da ke tsakaninku ta wargaje, har zan iya faɗa muku ‘yar uwarku na cikin tashin hankali, mijinta ya yi hatsari, ba wanda zai iya buɗe baki ya ce Allah ya tsare. To bari ku ji in faɗa muku, duk wanda ya ƙara faɗa Aisha magana da ta ɓata mata rai ban yafe ba. Ba ruwanku tunda ba ku kuka haifar min ita ba. Sannan Abdulmajid ina so ka sani ban haifi karuwa ba, ku tashi ku bani waje. Miƙewa suka yi suka fice duk ransu a haɗe, girgiza kai Mujib yayi dan ya san ba abin da ya shige su. Dan gwara ma da mama ta ce wanda ya ƙara faɗa mata magana mara daɗi bata yafe ba. Ya ga duk sun tsorata kuma ya san ba za su yi faɗa mata bakan magana ba, amma ba abin da zai hane su in sun fita yanzu su haɗu su mata wankin babban bargo. Sai dai aikin ɓirin ji tusa tunda ba a kunnanta suka yi ba. Sai da ya tabbatar ya kwantar da iyayen nashi hankali kafin ya kirawo Arwa ya ce su taya mijinsu hira. Nan ya miƙe ya fice, aiko nan take suka sa farin ciki a ran kakannin nasu. Domin kuwa sakewa aka yi ana ta hira da ban dariya. Sanye take da t-shirt ɗinsa Wacce bata kawo mata cinye ba, sai kuma wani wando wanda shi ma ba dogo bane, gashinta ko riban bata sa ba. Goge falon take yi tana ɗan waƙoƙinta cike da farin ciki. Domin kwana biyun nan da suka yi ba ƙaramin nuna mata soyayya yi ba, wanda take jin faɗin duniyan nan babu mace kamar ta. Domin soyayyar da ya nuna mata, ta tabbatar ko da an yi auren ba zai juya mata baya ba. Ta tabbatar duk duniya bayan mahaifiyar shi babu wata mace da yake ji zai iya ba da ran shi domin ta sai ita. Ta amince yana mata so mara misali. Tana goge santa tebul ya shigo, hannunsa ya sa ya riƙo ta. Yana faɗin, rayuwa ta, t-shirt ɗin nan ta yi miki kyau kamar danki aka yi ta. Tun zuwanki t-shirt ɗina su suka zamo kayan sawarki saboda kin san suna yi miki kyau ko? Juyowa ce ta mishi gwalo ta ce imana. Ya waro ido ya ce me kuma na gwalo? Kama kwankwaso ta cike da rausaya ta ce yes, bari ma ka ji, duk rigunan ka zan tattara in koma da su Kaduna saboda suna min daɗin sakawa, saboda kamshin turaren ka da suke jiki ina mugun son su. Nubote yana cewa aiko baki isa ba, zo ki cire min kayana. Da gudu ta fara zagaye kujerar, ganin zai riƙe ta yasa ta nufi ɗaki a ɗari tana dariya. Tana shiga ta ga wayar shi da ke kan gado na ƙara, ɗagawa ta yi ba tare da wani tunani ba, da nufin in ya shigo sai ta kara mishi a kunno. Hello takofin Allah, mijina nan gaba insha Allah nan da wata 2. Ran saka take jin gaban tana faɗuwa, in ba ƙarya ta ba ta san muryar nan. A fili ta ce Zubaida. Ta ji an kashe waya, a zabura ta kalle shi, murya na rawa ta ce me sunan wacce zaka aura? Cikin mamakin yanayinta kowa ya kira shi dan bai ji sanda ta ce Zubaida ba. Cewa ya kumba ta ce wai Zubaida. Bai karasa ba ta yanke jiki ta faɗi, da azama ya tare ta a ruɗe yake kwala kiran sunanta. Sai dai ina tuni fa ta sume. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da ta ji sun mata nauyi. Har ta buɗe shi a saman POP ɗin da ke ɗakin. Juya idanuwanta ta zuwa ga hannunta sai ta ga ƙarin ruwa. Ɗakin ta ƙarewa kallo kafin ta fahimci a inda take, wato asibiti. Da sauri ta lumshe idanuwanta jin alamun za a shigo, zuciyarta ce ke bugawa da ƙarfi. Wani irin ɗaci na ziyartar kan harshenta yayin da abin da ya faru yake da mata a fili. Mijina nan da wata 2. Ita da Zubaida, amma me taiwa Zubaida haka da ta rasa wanda za ta aura sai mijinta? Allah kaɗai ya san irin abin da take ji a zuciyarta. Ba ta fatan wata mace ‘yar uwarta ta ji irin wannan abin. Da a cikin zuciyarta take wannan tunanin. Da ƙarfi ta kuma rintsa idanuwanta tare da tauni harshen ta jin abin da likita ke faɗa wa Sef, wai tana da ciki. Tana da ciki na kusan sati 5 ba tare da ta sani ba. Tana ji likita ya ci gaba da mishi bayani a ƙauracewa duk wani abin da zai tada mata hankali har ya sa ta suma haka, saboda za su iya rasa cikin. In hakan ta ci gaba da faruwa tunda ba wani kwari ba. Tana ji sabi ya mishi godiya cike da farin ciki kamar wannan shine cikinsa na fari. Sai da dakta ɗin ya fita kafin ta ɗora hannunta kan cikin cike da hawaye. Da sauri ya karaso gare ta tare da ɗora hannun shi kan nata hannun da ke kan cikin, ɗaya hannun kuma ya sa kan fuskarta yana share mata hawaye. A hankali cikin damuwa ya ce rayuwa ta wai me ya same ki ne? Waye ya kira ki? Me ya faru? Shiru ne ta yi sai kuka da ta ci gaba da yi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe idanuwa. Aisha, yanda ya kira sunanta ne ya tsorata ta don bai taɓa mata magana haka ba. Ya haɗe fuska kamar bai san dariya ba. Na tabbata kin ji abin da Dakta ya ce, kenan so kike ki zubar da cikin nan, ba kya son haihuwa da ni ko? Da sauri ta girgiza kai cikin ɗan daga murya ya ce to me ya faru? Ki faɗa min waye ya kira wayata. Tsaba hankalin shi ya tashi bai bi ta kan waya ba sanda ta faɗi. Kaya kawai ya iya sauyawa ya taho da ita asibiti. Ashe Zubaida zaka aura. Maganar ce ta zo mishi a bazata don ko rantsuwa zai yi ba zai yi kafara ba sai da ya ji wani rukugi a cikin kwakwalwar shi. Cikin wani irin yanayi ya ce wace Zubaidan? Hawayenta ta ƙoƙarin haɗewa a hankali ta ce Zubi ƙawata. Me? Ya faɗa cike da razani yana miƙewa kamar an tsikare shi. Ya ce kar ki faɗa, kar ki sake faɗa min abin da hankalina ba zai ɗauka ba. Maganar da Zubaida ta faɗa mata ta maimaita. Shine abin da aka ce bayan an kira ni, kuma koda daga bacci na farka ba zan mance kalan muryar Zubaida ba, musamman inda saurayi take magana. Mijina, ta faɗa ta kalle shi ta ce Saifullahi. Da sauri ya ɗago ya zuba mata limsassun idanuwan shi Cikin sauke murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka canza Zubaida da wata. Ga mata nan da yawa a duniya, ka zaɓi ko da uku ne ka aura, amma ban da Zubaida. Na fi kowa sanin halinta, na san waye mahaifinta. Don Allah kada ka kawo min ita ta wargaza mini gida." Kuka take sosai zuwa yanzu ta hargitse, ƙarin ruwan matani ya tsinke. Saukowa ce ta durƙusa kan gwiwowinta, "Wannan shine alfarmar da na taɓa roƙa a gare ka. Insha Allah kuma shine na ƙarshe, kada ka auri Zubaida." Gabanta ya karasa ya ɗaga ta tare da rungume ta, limshe idanuwa, cikin sanyin murya ya ce, "Na tsane ta, ba zan taɓa iya rayuwa aure da ita ba, ko da kuwa baki roƙi alfarmarta. Alfarma hakan ba, ba zan iya auren ta ba." Tuwa masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.